A tsari a doro, Malam Abdulrahman, na siyasa ko na mulki, shugaban jama'iyya na ƙasa shine sama da shugaban ƙasa. Saboda haka ko da Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai saryar da kujerarsa a gurin ceto waɗannan yaran, shine number one wanda zai fito ya tsawatar wa shugaban ƙasa, a kirawo ɓangaren shari'a, a ce lalle waɗannan yaran hukuncin da aka yi musu ya isa haka, tunda har labari ya gudana cewar a wasu jihohin wasu 'yan siyasa sun yi ƙoƙarin fitar da yaransu, kuma kafin a kai su kotu suka fitar da su. To shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tunda mafi yawancin yaran nan, mafi yawansu 'yan jihar Kano ne, shi kuma yau shine kujerarsa namba ɗaya.
Jahili illa da zai zo ya ce mun gwamnati tana da faɗi, faɗin uwarka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa, to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
To Malam Abdulrahman, farko ina kira ga shugabanni, duk lokacin da shugaba ya sauke nauyin da yake kansa, to daga nan mabiya in suka yi ba daidai ba, to sai a yi musu hukuncin da ya dace. In ka duba kwanakin baya an fito zanga-zanga, duk da cewar a zanga-zangar wasu matasa sun yi amfani da ita sun aikata abin da ba daidai ba, wannan kuma ta sa aka kama wasu. Cikin waɗanda aka kama, wanda ya kama daga Kano zuwa Kaduna, wasu har yanzu suna tsare, kuma aka kai matsayin da an fito da su kotu, duniya ta ga yanayin da suke ciki, sun galabaita, suna cikin yunwa, suna cikin rashin lafiya, suna cikin tsanani, wanda a nan ma sai ka ce lauyan da yake, wato lauyan gwamnati da alƙalin, ba su da imani, kuma su ji tsoron Allah, kuma ran nan guda ɗaya ne, kuma Allah ne da kansa ya ce inna akramakum indallahi ataqakum, mai girma a cikinku wato mai tsoro na. Bai ce shugaban ƙasa ba, bai ce sarki ba, bai ce gwamna ba, bai ce sanata ba, bai ce ɗan majalisa ba, bai ce ciyaman ba, bai ce kansila ba. Mai girma a cikinku mai tsoro na. Yanayin shugabanci, abin da ake so, Malam Abdulrahman, duk lokacin da Allah ya ɗora maka nauyin shugabanci na jagorancin al'umma, to ka kula da haƙƙinsu. To idan suka yi ba daidai ba, wanda ya duk ba daidai ba sai a hukunta shi. Hukuncin da aka yi wa waɗannan yaran ya yi tsauri, domin ya halatta a yi wa mutum hukunci in ya ba daidai ba, amma in ka sauke nauyinka. To amma a ce an yi hukuncin da mutum zai rasa ransa, ran nan ƙwaya ɗaya ne, a ce an hana su abinci, kuma an zo an wayi gari ana cewa har shi lauyan gwamnati yana ƙarya da cewar wai dukkansu baligai ne, suna da aure, wanda yaran nan duk duniya ta gansu 'yan shekara 12, 13, 14, 8, 10. Kaga wannan shi kansa bai cancanta ya zama lauya ba. Sannan shi alƙalin, barin ƙarasa, ya buɗe baki ya ce ma ba za a karɓi belin waɗannan yaran ba sai mutum yana da miliyan 10. Wannan tsantsar zalunci ne da rashin sanin Allah da rashin sanin girman Allah, wanda ina mutum ya ga a yanayin nan da ake ciki, ina mutum ya ga miliyan 1 ma, ba miliyan 10 ba.
Wai cewa ke gwamnati ce take mulkin nan, gwamnatin ku da kuka zaɓa ƙarƙashin jam'iyyar ku, baka gani kamar kana tona asirin kanku da kanku?
Idan za ka Allah cewa yi fa iza qultum fa'adulu walau kana za qurba, in za ku yi zance ku faɗi gaskiya ko makusantan wannan al'amari ne. Ka fahimta? Tunda Allah ya faɗi haka ne, gida ɗaya isa ya canja. Yanzu in ka duba, aini wanda nake ganin ya kamata ya ci tuta akan wannan mas'alar shine Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A tsari a doro, Malam Abdulrahman, na siyasa ko na mulki, shugaban jama'iyya na ƙasa shine sama da shugaban ƙasa. Saboda haka ko da Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai saryar da kujerarsa a gurin ceto waɗannan yaran, shine number one wanda zai fito ya tsawatar wa shugaban ƙasa, a kirawo ɓangaren shari'a, a ce lalle waɗannan yaran hukuncin da aka yi musu ya isa haka, tunda har labari ya gudana cewar A wasu jihohin wasu 'yan siyasa sun yi ƙoƙarin fitar da yaransu, kuma kafin a kai su kotu suka fitar da su. To shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tunda mafi yawancin yaran nan, mafi yawansu 'yan jihar Kano ne, shi kuma yau shine kujerarsa namba ɗaya. Ka san ba kowa ne ya sani ba, za a ce Gidado ya ce Ganduje ne namba ɗaya ga shugaban ƙasa. Shugabancin jama'iyya na ƙasa yana sama da shugaban ƙasa, shugabancin jama'iyya na jiha yana sama da gwamna, shugabancin jama'iyya na local government yana gaba da ciyaman, shugabancin jama'iyya na mazaɓa yana gaba da kansila. Saboda haka Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine namba ɗaya yanzu a Najeriya, kuma kowa ya gani, ko taro in ya je shi zai ce wa Bola Ahmed Tinubu "Please sit down", sannan ya zauna. Saboda haka ya yi amfani da wannan damar ya yi kira ko ya ba da umarni, ya kai ya ba da umarni cewar alƙalai da 'yan sanda da waye, maza maza yaran nan horon da aka yi musu ya isa haka, kar su mutu a cikin wannan yanayin, a sallame su su koma gidan iyayensu. Duk horon da za a yi musu an riga an yi musu.
Ma ba ka gani tun da shi Khadimul Islam ne, kila irin waɗannan yayi a bayan fage ƙoƙarin cimmawa ne bai baka?
Yanzu da Barau ya fito ya zauna da alƙalin alƙalai na Najeriya, ai duk duniya ta gani, ya zauna da shi akan cewar lalle duk yadda za a yi yaran nan su koma wajen iyayensu, kar su rasa ransu. Kuma alƙalin alƙalai ya yi masa umarnin cewar za a yi haka. Yau inda abun nan, Malam Abdulrahman, na jiha ne, Abba Kabir Yusuf shi za mu ƙalubalanta, domin a jiha to abu ne na matakin tarayya. Duk wata shari'a da take a jiha, ko ta kisan kai ce, idan gwamna ya ce ya kori shari'a, duk duniya ta koru. Haka idan ta tarayya ce, shugaban ƙasa in ya ce ya kora, duk duniya ta koru. To waye kuma gaba da shugaban ƙasa? Shugaban jam'iyya na ƙasa. Na faɗi wannan abun yadda yake, ba wai dan siyasa ba, magana ce ta gaskiya.
Kada wasu su ce so kake ka ɗora masa laifi abinda kuma ba shi ne ba kuma shi ne yake
Dr. Abdullahi Umar Gandu ba na faɗa abu a yadda yake, ka fahimta? Abu ne na faɗa a yadda yake, ba ƙirƙira ba. Duk wanda ya san siyasa ya san shugaban jam'iyya. Yau idan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fito ya ce a saki yaran nan aka ƙi, a tsari na shugabanci ya halatta ma ya ce na haƙura da kujerar da ita aka haife shi. Kwana nawa zai yi a kanta? Da ba shi ba ne, da wasu ne. Yanzu kuma yana yi, ko ya kare kujerar ko ya ƙanƙame kujerar, wata ran sai ya rabu da ita dole, ko yana so ko baya so. Amma idan ka yi abin da ya dace a doron da Allah ya sa aka ɗora ka kan shugabanci, kai kanka za ka samu gamsuwar cewar eh, abin da na yi a shugabanci na, alhamdulillahi, na kwatanta adalci, domin akwai hukunci na ƙarshe na Allah Subhanahu wa ta'ala. Saboda haka su shugabanni, Malam Abdurrahman, su ƙara jin tsoron Allah, daga kan shugaban ƙasa zuwa gwamna, su ne masu ma cikakken iko, ka fahimta? Domin su suke tasarrafi da dukiyar al'umma. Idan aka zaɓe ka, ka shugabanci al'umma, idan ka sauke nauyi da ke kanka na kula da haƙƙinsu, to ya halatta kuma duk wanda ya ba daidai ba a hukunta shi. Amma an ƙyale mutane kara zube, ana ta gallazawa al'umma, ana yin abubuwan da bai dace ba, mutane suna shiga cikin tsanani da halin la ilaha ula'i, kuma a zo a ce wani ya yi abu ba daidai ba, sannan za a fito da hukunci. Da abubuwan nan da suke faruwa a Najeriya, ina tabbatar maka shugabanni, shugaban ƙasar Najeriya ya san komai, zai iya warware komai. Wanda wani shugaba a nan Najeriya ya taɓa faɗa, ya ce duk abin da ya faru a ƙasa 24 hours kaga gwamnati bata warware shi ba, tana da interest a kai. Amma muna ƙara ba su shawara a tsaya, a ƙare, a tsaya tsayin daka wajen kare haƙƙin al'umma. In ka kare haƙƙin al'umma, shikenan. To duk wanda ya ba daidai ba sai a hukunta shi.
Wai cewa ake Shi ma Sanata Barau ɗin tun da wuri bai yi wannan hoɓɓasa na ganin an kuɓutar da wannan yaran ba sai yanzu, saboda yana da wata buƙata wurin musamman al'ummar jihar Kano.
To alhamdulillahi, idan mutum ya shiga musulunci yana shekara 20, Allah ya ganar da shi musulunci ya shiga, da wanda ya shiga musulunci yana shekara 40, Allah ya ganar da shi ya shiga, ai duk musulmi ne. Saboda haka kamata ya ka yaba wa Sanata Barau Jibrin Maliya da ya fito a cikin ƙasa ya zauna da waɗannan alƙalan. Kuma ni na yi imani, yadda na san sanata, yadda nake kusa da sanata, nake tare da shi, kuma na fahimce shi, idan sanata Wato Barau Jibrin Maliya yana da ikon da yaran nan za su kwana a gidajensu, na tabbatar maka wallahi ba za su ƙara minti ɗaya ba, domin shi dama kullum abin da yake dan al'umma yake neman sa na al'umma ne, ya zai kyautata wa al'umma. Daga lokacin da babu al'umma, wani mulki za ka yi?
Dr. Abdullahi Umar Ganduje wannan damar ya rasa, ya sa kuma ya ja bakin sa ya shiru.
Na gaya maka fa, damar ka koma baya, damarsa a yanzu ta fi kowace dama, ta fi ka zama gwamna, ta zama ka zama shugaban ƙasa, ta zama ka zama minista, ambasada, duk wani mukami. Shi yanzu Dr. Abdullahi Umar Ganduje a tsarin rayuwa ya ƙure, Malam Abdulrahman. Na gaya maka, a constitution na jama'iyya abin da ya ce, shugaban jama'iyya na ƙasa yana gaba da shugaban ƙasa.
To inda suna nuna cewar kana rataya mara laifin ne da kuma tsare yaran da ake
Ina faɗar abin da yake shine gaskiya, ba rataya masa ba. Kuma duk al'umma masu ilimi waɗanda suka san abin yadda yake za su ce lalle Gida ya faɗi gaskiya. Babu wani abu da zai sa ka zo ka yi wa mutum sharri ko ka cutar da shi ko ka yi masa ƙazafi, domin duk abin da muke faɗa ɗin nan, gobe kiyama Allah zai tayar da mu, zai tuhume mu, za mu maimaita. Amma kowa, Abdulrahman, akwai irin gudunmuwar da zai iya bayarwa daidai iyawarsa, daidai ƙarfinsa. Ni nawa kira, in yi kira, in yi kira, ko kansila ba na yi, amma tunda ina tare da shugabanni kuma ina da jama'iyya, kuma Allah ya bani ikon da zan iya shiga kafar yaɗa labarai in ce wani abu, to ni ma zan ji tsoron Allah in yi kira inda ya dace. Ina tabbatar maka da Ganduje ya so, wallahi tallahi zancen nan da tuni an rufe shi, domin Ganduje ba ma a hukumar 'yan sanda ko alƙalai ba, zai iya ba da umarni ga kowa, tunda abu ne na cikin gida, abu ne na ƙasa. Yau gashi an ɗauki abu nan ana ta terere da shi, duk duniya ta gani, ta yi Allah wadare. Ko ma menene, waɗannan yara sun fito ne sanadiyar halin kunci da halin la'ila ha'ula'i da aka jefa al'ummar ƙasa da gangan. To menene in sun fito sun koka? Sauƙi suke so. Da ai duk ba a yi wannan ba, ba a taɓa ɗaga tuta, Malam Abdulrahman, akan irin wannan ba. A ƙarshe ina taya wato Abdulkadir Dambo, wanda ya tafi gidan sanata cikin aminci, aka cire masa jar hula, ya ajiye advisor a gwamnatin jihar Kano. Sanadiyar haka mai girma Sanata Barau ya duba cancanta, ya ɗauke shi a matsayin dama can shi ma'aikaci ne na tarayya, aka aro shi ya zo ya yi hukumar revenue chairman. To kuma Barau Jibrin a yanayi irin na siyasa ya ce, saboda ni tun da ka ajiye jar hularka ka shigo jam'iyyar APC, zan baka wani matsayin, ka ji tsoron Allah, ka taka rawar da ya dace a gurin tara kuɗin shiga na tarayyar Najeriya. Muna masa addu'a, Allah ya riƙa masa.